Bismillahirrahmanirrahim. Miloniya Amal, babi na 7. Amal cikin gida ta koma kai tsaye da gudu ta ƙarasa falon gidan inda ta iske Hajiya Rabi a falon. Cikin murna take faɗin, "Mom, mom, kalli irin kyautar da ya bani." Hajiya Rabi kallon zoben da ya ba Amal ta yi wanda kallo ɗaya ta san zoben ya haura miliyan 8. Ta ce, "Amal, ɗan waye ne yaron?" Amal ta ce, "Wallahi Mom ban sani ba, ya dai bani kyauta. Sannan abin da na sani shi dai ɗan kasuwa ne, bai cika zama a Najeriya ba. Domin business ɗin shi gaba ɗaya a waje ya fi yi." Mom ta ce, "Ikon Allah, amma wannan kyautar daga haɗuwa ba ki gama sanin ko shi waye ba?" Amal ta ce, "Kai Mom, ko ni da kaina zan iya siya fa. Ni a wajena ba komai ba ne don ya bani zoben nan ba. Hakan da ya yi ya nuna yana so na, tunda kalli fa irin kyautar da ya yi min." Shigowar Usman falon tare da sallama ya sa Amal yin shiru, tare da kallon shi cikin shiga mai kyau, wanda ya ba ta mamaki. Usman gaida Hajiya Rabi ya yi tare da faɗin, "Na zo amsar fayil ɗin. Alhaji Suleiman ne ya aiko shi amsar fayil wajen Hajiya Rabi, wanda ya manta da shi a gida, which is very important. Ga shi yanzu za su shiga meeting, an nemi fayil ɗin an rasa. Shi ne ya tuna ashe yana gida bai ɗauko ba, shi ne ya aiko Usman ya zo ya amsa." Hajiya Rabi bayan ta amsa gaisuwar ta ce, "Ok, bari in je in ɗauko maka." Usman ya amsa da to. Tashi Hajiya Rabi ta yi tare da rufa masa baya don ta ɗauko mishi. Amal tun da ya shigo ta watsa mishi wani irin kallon tsana. Ita a nata tunanin yana tuƙa Dart ne kamar yadda ya ce ta ba shi aron shi. Usman kam gaba ɗaya satar kallonta yake, yana jin wani irin abu a kanta, wanda bai taɓa ji ba sai yau. Da sauri ya fara kwaɓar zuciyar shi akan ta daina yaudarar shi, domin har abada Amal ba sa'ar shi ba ce, ta fi ƙarfin shi nesa ba kusa ba. Fitowar Hajiya Rabi ne ya sa ya dawo daga duniyar tunanin da yake ciki, inda ta miƙa mishi fayil ɗin tare da faɗin, "Ga shi ka kai mishi Usman." Amsa ya yi tare da fita. Tuƙi yake yana kallon fuskar Amal da sanda guy ɗin nan ya kamo mata hannu ya sa mata zobe. Da sauri ya taka birki ya tsaya tare da ajiyar zuciya. Usman ya daɗe a tsaye kafin ya ja motar ya yi gaba. Lallai ya kamata ya cire ma ranshi wannan tunanin. Hanya ɗaya ya kamata ya bi shi ne ya amsa ma Sadiya domin dai ta cire kunya ta faɗa ma Usman ƙudurinta. Tun daga lokacin ya ɗan ja baya da ita, domin ba ya son ta, inda ya kawo uzuri da faɗin bai da aiki. Har ta ce ita shi take so, sannan in ba ya son aikin soja za ta sama mishi wani. To daga baya kuma ya samu aikin kamfani ɗin Alhaji Suleiman, inda ta ƙara mishi magana ya dai nuna mata ta yi haƙuri. Amma still tana kiran shi akai-akai suna magana. Usman yana tuƙi har ya ƙarasa ofis inda ya kai ma Alhaji Suleiman fayil ɗin aka shiga meeting. Bayan sun fito daga meeting inda Usman ya koma nashi ofis ɗin, zama ya yi yana tunani tabbas ya kamata ya auri Sadiya. Zai sa a je a nema mishi aurenta. Hakan ko aka yi, Usman ya ma ƙanin mahaifin shi magana, inda aka tura gidan su Sadiya an kuma amince an ba shi ita. Usman ganin idan ya yi aure zai manta da Amal amma kullum kamar ƙara son ta yake. Abin yana matuƙar damun shi sosai, sai dai in yana waya da Sadiya yakan manta da Amal ɗin, domin tana mishi kalamai masu daɗi, daga sun gama wayar kuma sai ya fara tunanin Amal. Fahad ya dawo gidan su Amal inda har ya gaisa da Hajiya Rabi, inda take tambayar shi ɗan gidan waye shi. Ya ce su 'yan Kogi State ne, a nan mahaifin shi yake, amma mom ɗin shi ba ta tare, suna zaune a nan Abuja shi da dad ɗin shi. Amma ni ban cika zama ba cause ni ke kula da kasuwancin dad ɗina. Hajiya Rabi ta ce, "Ayya, Allah ya taimaka." Soyayya mai zafi ta shiga tsakanin Amal da Fahad. Tun yana taɓa ta tana hana shi har ta fara barin shi, domin yadda yake nuna fushin shi idan ta hana shi, har ya kawo mata uzuri da shi ne wanda zai aure ta, meye don ya taɓa ta. Amal tana mamakin irin yadda yake mata, kuma sai ta yi haƙuri. Tun tana mamaki har ta daina domin ta san tana son shi, kuma uwa uba ba ta son ganin ɓacin ran shi ko kaɗan. Yau suna zaune a falon baƙi Fahad yana danna wayar shi, lokaci ɗaya ya ajiye tare da faɗin, "Amal, wai yaushe za mu yi aure ne? Ina son in haifi baby da ke very soon. Ko yanzu zan ba ki baby na ko sai mun yi aure?" Amal kallon shi ta yi cikin so da ƙauna ta ce, "Idan muka yi aure dai." Bakin shi ya saka cikin nata yana kissing ɗinta tare da tsotsar harshenta sosai. Amal gaba ɗaya, ko da ya cire bakin shi cikin nata sumar zaune ta yi, domin ta kasa ko da motsawa, domin wannan shi ne first time da namiji ya yi kissing ɗinta. Shi ma kamar ya lura da hakan ya ce, "Amal, kar ki ce min wannan shi ne farkon kissing ɗinki da aka yi." Amal ko motsi ta kasa balle magana. Hura mata iska ya tare da faɗin, "How far?"
Firgigit ta yi tana kallon shi. Ya ce, "Wannan ne first time, right?" Kai ta ɗaga mishi cikin wani yanayi. Fahad ya ce, "Oh, I see, gaskiya ina da aiki. My young millionaire, sai na koya miki abubuwa da dama kafin aure. Domin ba zan bari in sha wuya ba idan muka yi aure. Ina son daga mun yi aure in ga love, kin ga I have to teach you now before the wedding." Amal shiru ta yi tana sauraron shi. Lokaci ɗaya ya sa hannun shi a kan breast ɗinta yana taɓa mata su, tare da shafa mata su. Amal gaba ɗaya ba ta son abin da yake mata, but sai dai takan rasa bakin hana shi. Komai zai mata ba ta iya hana shi ko kaɗan. Fahad wasa yake mata da breast ɗinsa sosai, yana shafa mata su. Lokaci ɗaya ya janyo ta tare da maida bakin shi cikin nata yana tsotsa tare da shafa mata breast ɗinta. Amal gaba ɗaya jikinta har rawa yake saboda tsoro, ga shi ta kasa hana shi. Usman ne ya shigo falon ya ga abin da ke faruwa. Wani irin ja idon shi ya tare da nufarsu inda ya watsar da fayil ɗin da ke hannunsa. Ya je ya ja Fahad ya yi wurgi da shi ƙasa. Amal tashi ta yi jikinta na famar mata rawa. Usman marin Fahad ya fara yi tare da dukan shi yana faɗin, "Ɗan iska. Ka zo za ka ɓata ma yarinya rayuwa ko?" Amal ganin Usman na dukan Fahad ya sa ta nufi Usman da sauri ta tare shi tare da faɗin, "How dare you?" Lokaci ɗaya ta ɗaga hannunta za ta mare shi. Jin muryar Alhaji Suleiman ta yana faɗin, "Ke Amal, kar ki fara." Amal ta ce, "Dad, kalli abin da ya ma Fahad. Muna zaune ya zo ya fara dukan shi." Alhaji Suleiman kallon Fahad ya yi wanda labarin shi ya ji wajen Hajiya Rabi, amma bai taɓa ganin sa ba. Bakin shi a fashe domin Usman ya fasa mishi. Alhaji Suleiman ya kalli Usman tare da faɗin, "Usman, ya za ka yi haka?" Usman shiru ya yi, lokaci ɗaya ya ce, "Alhaji, ka yi haƙuri, ba zan iya faɗa maka dalili ba, domin ba abun faɗa ba ne." Amal ta ce, "Ai dama ta ya za ka iya faɗa, matsiyaci wanda bai gaji arziki ba, ina ruwanka? Dama kai na ga take-takenka kana baƙin ciki da mai arziki, sai ya sa Allah ya bar ka a tsiyace, talakan banza da na." Tsawa Alhaji Suleiman ya daka mata tare da faɗin, "Yi min shiru na ce." Abin da bai taɓa yi mata ba ga shi yau ya yi mata. Kallon Fahad ya tare da faɗin, "Ina mai baka haƙuri kan abin da ya faru. Sannan idan kana son Amal ina so ka turo iyayenka mu yi magana da su." Fahad ya ce to tare da fita fuhu yana ma Usman wani irin kallo. Amal ta ce, "Dad, shi kenan abin da za ka ce, bayan kana kallon irin dukan da ya mishi? Wallahi Dad, sai na sa an kulle shi." Fita ta yi da sauri don ta je ta ga Fahad kafin ya tafi. Bayan fitar Amal, Alhaji Suleiman ya kalli Suleiman tare da kiran sunan shi ya ce, don Allah ya faɗa mishi abin da ya faru, kar ya ji shakka ko tsoro. Ya faɗa mishi abin da ya sa ya yi hakan, tare da faɗin, "Wallahi Usman na yarda da kai, sai ya sa ban maka iyaka da ko'ina a cikin gidana ba. Na tabbata abin da ka gani ba ƙarami ba ne ba. Ina roƙonka a kan ka faɗa min abin da ka gani." Usman ya ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, amma abin da ka yanke shi ne daidai. Ya turo iyayensa, sannan ina mai ba da shawara a kan in za su yi zance su daina keɓewa su biyu, domin na ukunsu shaiɗan ne." Usman na faɗin haka ya ce, "Bari in je in shigo da baƙin," tare da fita. Alhaji Suleiman da ido ya bi shi, maganar Usman da ya yi ya tabbatar mishi a wani yanayi mara kyau ya gan su. Lallai Usman ɗan arziki ne. Shi ma da kanshi Alhaji Suleiman Fahad bai kwanta mishi a rai ba. Lallai zai yanke hukunci a kan Amal wanda ya tabbata ba za ta so hakan ba. Kuma a wannan lokacin zai nuna mata shi ke da iko da ita, domin ba zai bari ta sa rayuwarta a cikin halaka ba. Ko da Amal ta fita, ganin Fahad ta yi yana ƙoƙarin shiga mota. Da sauri ta nufe sa tare da kiran sunan shi, amma banza da ita ya alamar ran shi ya ɓaci. Da gudunta ta isa gare shi tare da riƙo mai hannu ta fuska key ɗin motar da yake ƙoƙari ya sa don ya tadar da motar. Kallon ta ya yi tare da faɗin, "Amal, give me the key." Amal ta ce, "I'm so sorry Fahad. Please ka yi haƙuri a kan abin da wancan direba ɗin ya yi maka." Ya ce, "What, driver? You mean direba ɗinku ne?" Amal ta ce, "Eh, he is your driver." Fahad ya ce, "How dare him, yana direba zai saka hannu ya buge ni? And we did not say anything. I thought wani cousin ɗinki ne or ɗan uwanki na can nesa." Amal ta ce, "A'a, please, I'm sorry, zan ɗauki mataki a kansa. Ta ya zan bari ya taɓa ka ba tare da na ɗau mataki ba?" Zuwan Usman ne wanda ya zo zai fita waje domin ya shigo da baƙi wanda Alhaji Suleiman zai zauna da su su yi meeting. Ganin Usman ɗin ya sa ta faɗin, "Kai direba," tare da matsawa kusa da shi ta shiga gabansa, wanda hakan ya sa dole ya tsaya cak don ta shiga gabansa. Wani irin kallo ta watsa mishi sannan ta ce mishi, "Kai waye? Who are you da za ka saka hannun ƙazamin hannun naka a kan wannan wanda zan aura? Kar ka manta you are my driver, my driver, my servant. Ina so Kai apologizing ɗin shi right now or else. Usman da yake sauraron ta ya ce, "Or else what?" Amal, wannan ba son ki yake da gaske ba, inda son ki yake da gaske ba zai taɓa jikinki ba, ba tare da kun yi aure ba, yaudarar ki kawai ya. Ta ce, "Enough! Don't try to say anything. I don't want to hear anything from you. I'm big enough to do whatever I want. In fact, who are you to try to lecture me?" Dan ɗan shiru ta yi, amma kana kallon ta ka san ranta a ɓace yake. Sannan ta ci gaba da faɗin, "Whatever I did is none of your business. It's my life. I have the right to do whatever I want. And no one will say why or shall stop me. You have crossed your limit today." Ɗan shiru ta yi sannan ta ce, "Just apologize him." Usman wani irin kallo ya mata. Fahad ya ce, "Baby, you see? Wannan mutumin yana da girman kai, kin ce direba ɗinki ne. But kalla irin kallon da yake min, and gaba ɗaya baya jin maganar da kike faɗa tunda bai bi umarninki ba." Usman ya yi murmushi tare da faɗin, "Yes, I'm her driver, gaskiya ka faɗa, but alhamdulillahi gumina nake ci. Sannan ba maula ne ba sannan." Shiru ya tare da furzar da wata iska sannan ya ci gaba da faɗin, "Ka ji tsoron Allah domin duk abin da kai da 'yar wani kai ma za a yi da taka." Yana faɗin haka ya wuce ya bar su. Fahad kallon Amal ya tare da faɗin, "Give me my car key." Amal kallon shi ta ganin yadda ya tamke fuska alamar ba da wasa yake ba. Ta ce, "Fahad, meye haka? Ya na ga kamar ka yi fushi?" Ya ce, "Amal, an ci min mutunci a gabanki, tun da nake wani talaka bai taɓa faɗa min magana ba sai yau. Na yarda talaka na jin haushin mai kuɗi, but it's not his fault." Shiru ta yi, lokaci ɗaya ya ƙara miƙa mishi hannunta tare da faɗin, "I said give me my car key." Amal ta ce, "Fahad, me kake son in yi mishi? Just tell me, ko mai ka ce I promise zan yi. Just tell me me zan masa. Just to show him his mistake." Fahad wani irin murmushi ya ganin Usman na zuwa, lokaci ɗaya ya janyo Amal tare da ba ta peck kiss a goshi. Usman wani abu ya ji ya tsaya mai a wuya amma ya basar domin baƙi ne za su shigo. Ganin mai gadin gidan ya zo yana ƙoƙarin buɗe gate ya sa Fahad sakin Amal tare da faɗin, "Baby, if you love me and care for me, just fire him. I don't want to see him again in this house." Kafin Amal ta ba shi amsa aka shigo da mota wanda mutanen motar suka fito. Fahad da ke zaune a mota hango mutanen cikin motar ya sa ya ƙasa da kai tare da rufe fuska. Amal ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Amal, just enter the car please." Amal da sauri ta buɗe ƙofar motar ta shiga. Fahad ya ce ta rufe ƙofar. Da sauri ta rufe tare da miƙa mata hannu ya amsa key ɗin ya tada motar tare da kunna motar ya kunna AC. Kanshi ya juya yana kallon Amal. Sai da ya ga baƙin sun wuce sannan ya sauke wani ajiyar zuciya. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.